Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu fara kawo darasi akan kwamfuta, akan abin da ya shafi kwamfuta. Watakan za mu fara abin da ya shafi softwares da kuma hardwares. To, wannan kusan shine bidiyo na farko da za mu fara a cikin kwamfuta class ɗinmu. To, abinda za mu fara na farko shine za mu kawo muku kalolin keyboard da kuma mouse. Shi kan shi mouse ya kasu kala biyu: akwai wanda ake amfani da shi direct, akwai kuma wanda ana haɗa shi da key da wireless ne, akwai kuma wanda ake sawa batir ba tare da an jona mar waya ba. To, wannan kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin ordinary keyboard wanda kowa ya san shi. Wato wannan shine keyboard wanda za a ga a jikin desktop yake zuwa set. To, wannan shine mouse din, wannan kuma na gaban shi shine keyboard din, shi ma na desktop kenan. Kamar yadda kuka sani, ita ma laptop tana da kalan nata. To, haka desktop, wacce ita ce ainihin kwamfuta da za ka ga ko a makarantu mafi yawa an fi amfani da ita. Yawwa, to kamar yadda kuke ganin, shi kuma wannan shine misalin keyboard wanda na ce muku wanda ake sawa batir. Sannan shi kan shi, yawwa, mouse din shi ma akwai wanda ake sawa batir. Kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan ba su da wani waya da ya connecting da kwamfuta. To, wannan su wasu keyboard ne da mouse na zamani wanda ake iya amfani da su a jikin desktop su ma. Sannan shi kuma wannan mouse din za ka yi amfani da shi ko da a jikin laptop ne. To, wannan su ne kamar abubuwa na cikin part of shi ma hardware kenan. Duk abin da muke iya gani ko mu taba a jikin kwamfuta, ko da ma waya ne, in dai abu ne wanda za ka iya taba shi, to shi ne ake kira da hardware. Abin da Bature yake ce man, wato anything you can see and touch it is a hardware. To, duk wani abu da kake iya taba shi, kake ganin sa, ya zama hardware. Sannan duk wani abu wanda sai ka sa shi ne, ka taba shi ne, yanzu alal misali a ce kai ne za a kira ka a jikin wayanka, to ba za ka san waye zai kira ka ba, dole sai kiran ya bayyana za ka iya ganin kiran. Wannan shine software. Sannan akwai wasu hanyoyi a jikin shi wannan keyboard wanda za mu kawo su, kamar keyboard shortcut, wanda za ka iya operating ɗin kwamfuta ta hanyar ba sai ka yi amfani da mouse ba, ta hanyar yadda su wannan keys ɗin za mu kawo muku abubuwan da suke amfani. Sannan duk wani keys da ka gani a cikin wannan keyboard ɗin, to akwai yacce ake amfani da shi, wato ta hanyar shortcut kamar copy and paste da sauransu. Da irin idan kamar kana aikin graphics ne, printing, a maimakon sai ka je ka yi selecting a kwamfuta ka sa print, to akwai yadda za ka yi Control P kawai ta baka ka tura printing. Kamar saving, za mu sa Control S, shi ma ka yi saving. A maimakon shi ma sai na je main menu ɗin nan na taba na ba da save. To, akwai hanyoyi da yawa wanda ake shortcut ake yin saving. Insha Allah za mu rubuta kaɗan daga cikin keys ɗin da ake shortcut da su a cikin wannan bidiyo, domin masu amfani da kwamfuta da masu son su koyi kwamfuta su amfana da su. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu na ɗaya. Da fatan za ku kasance da mu, kuma ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.